Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shiri na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta samu nasarar kashe wasu mayaƙan Boko Haram a yankin Dikwa na jihar Borno. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin rundunar Muhammadu Yarima ya fitar a ranar Laraba, ya ce rundunar ta samu wannan nasara ne tare da haɗin gwiwar 'yan sentiri a yammacin ranar Litinin. Cikin ba ta kashin da aka yi a ƙarƙashin atisayen Tura Ta Kai Bango, an ba mu ko an samu nasarar kashe mayaƙan Boko Haram shida tare da ƙwato wasu makamai masu yawan gaske. Sanarwar ta ce an samu nasarar ƙwato motoci biyu da bindigogi ƙirar AK-47 da sauran wasu nau'ukan makamai masu haɗari. A wani makamancin irin wannan samame da aka kai, an samu nasarar ƙwato wayar salula biyu waɗanda a halin yanzu ake gudanar da bincike a kansu. A nan kuma 'yan bindiga sun kai hari akan wani jerin gwanon motocin sarkin Birnin Gwari Alhaji Zubairu Jibril Mai Gwari na biyu. Rahotanni na cewa an kai wa sarkin hari ne akan hanyarsa ta zuwa Birnin Gwari a maraicen ranar Talata. Waɗanda suka shaida faruwar lamarin sun ce sarkin baya ko guda daga cikin jerin motocin da aka kai wa harin. Direban motar sarkin Umar Jibril ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa 'yan bindiga riƙe da bindigogi sun riƙa jefo rassan bishiyoyi a kan titi domin tilasta musu tsayawa. Ya ce in banda ciwon da gilashi ya ji musu, babu wanda ya ji rauni a harin. Sai dai harsasai sun yi ta wucewa ta gefen kansa. Ƙaramar hukumar Birnin Gwari na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Kaduna da ake yawan kai hare-haren ta'addanci. To yanzu muna Kaduna, inda gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i ya ce hare-haren da 'yan bindiga masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa ke kaiwa a jihar a baya-bayan nan na barazana ga sha'anin ilimi. Gwamnan ya ce saɓanin wasu jihohin arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro waɗanda suka rufe makarantu saboda fargabar hare-hare, jihar Kaduna ba za ta rufe nata makarantun ba. Har yanzu 'yan bindiga ba su sako akalla ɗalibai 39 na wata kwaleji da kuma malaman wata makarantar firamare uku da suka sace a baya-bayan nan ba. Bayan wani babban taron masu ruwa da tsaki a kan tsaro a jihar Kaduna a ranar Talata nan, gwamna El Rufa'i ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa yana kan bakansa na cewa jihar Kaduna ba za ta yi sulhu ko ta riƙa biyan kuɗin fansa ga 'yan bindiga ba. To daga jihar Kwara kuma, hayaniya na neman wuce gona da iri akan sanya hijabi a wasu makarantu da ke jihar ta Kwara, biyo bayan kin amincewa da umarnin gwamnatin jihar da mabiya addinin Kirista suka yi na sake buɗe makarantu a faɗin jihar. Rahotanni sun ce an hana malamai da wasu ɗalibai shiga cikin makarantu da safiyar Laraban nan, bayan da malamai da masu makarantu mabiya addinin Kirista suka ɗaga wasu kwalaye ɗauke da rubutu domin nuna ƙin amincewarsu da matakin gwamnatin jihar. Rahotannin sun ƙara da cewa an samu hayaniya a makarantun mabiya addinin Kirista a Surulere a kan wannan batu, kafin daga bisani 'yan sanda su isa wurin da abin ya faru. Har yanzu gwamnati bata ce uffan ba akan wannan batu. A daren Talata ne gwamnatin ta fitar da wata sanarwar sake buɗe makarantu a faɗin jihar ta ƙarƙashin ma'aikatar ilimi. Biyo bayan rikicin da ya faru a farkon wannan watan, inda mabiya addinin Kirista a faɗin jihar Kwara ke cewa ba su yadda ɗalibai mata musulmi su riƙa zuwa makarantunsu da hijabi ba, ko dai su daina ko kuma su nemi wasu makarantun na daban. To nan kuma reshen jihar Katsina na hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ya kama mutane biyu da yake zargi da safarar bil'adama. Waɗanda ake zargin sun haɗar da Fatima Abdullahi mai shekaru 35 da Ahmadu Abdullahi mai shekaru 32, waɗanda dukkaninsu 'yan asalin jihar Legas ne. An kama mutanen ne a ranar 6 ga watan Maris ɗin da muke ciki a garin Ciranci a shingen binciken jami'an hukumar, biyo bayan samun bayanan sirri, abin da ya taimaka wajen ceto mutane 18. Shugaban hukumar mai kula da shiyar Katsina Abdulrazak Mu'azu shine ya sanar da hakan a wata hira da manema labarai a ofishinsa da ke Katsina. Ya bayyana cewa 12 daga cikin waɗanda aka ceto ɗin mata ne, a yayin da shida suka kasance maza, waɗanda dukkaninsu shekarunsu suka fara da 3 zuwa 45, kuma sun fito ne daga jihohin Edo da Osun da Lagos da kuma Delta.
Abdulrazak Ma'azu ya ƙara da cewa manufar mutanen ita ce ta tsallakawa kan iyakan Najeriya ta barauniyar hanya ta garin Jibiya domin zuwa garin Agadez da ke jamhuriyar Nijar, daga nan kuma sai su tsallaka zuwa ƙasar Libya.
So waɗannan mutane a taƙaice su ne ake kira mutanen da ake fataucinsu zuwa ƙasashen duniya ta hanyar da bata dace ba. Amma Allah da ikonsa ma'aikatanmu sun samu damar cafke su, shi yasa muka gayyace ku yanzu don ku zo ku gani ku shaidawa duniya ga irin aikace-aikacen da muke yi, kuma muna fata mutane za su la'akari da irin wannan muguwar ɗabi'a. Ɗabi'a ce wadda tana kawo mai hatsarin gaske. Duk wanda zai bar ƙasarsa ba tare da bin ƙa'idojin da aka shimfiɗa ba, to yana cikin bala'i. Dan ƙasar da za ka shiga, ka shiga ba bisa ƙa'ida ba, ka karya musu dokokin ƙasarsu, za su iya kama ka su ɗaure ka, sai maka hukunci. Amma sai ka ga kullum ana yaudarar su akan su zo za a kai su a ba su aiki, bayan ƙarya ne, ba wani aiki da za a ba, za a je a bautar da su ne. Kullum ana faɗakar da jama'a su guji irin wannan ɗabi'a, amma har kullum ana samun ɓata garin mutane don saboda aƙidan neman abin duniya su sa wa'annan yaran a cikin mugun yanayi. To saboda haka mu kullum ba za mu fasa aikin da aka ɗora mana, gwamnatin tarayya ta ɗora mana ba. In mun ji labari ko mun gani, za mu tare, za mu kama, za mu yi abin da hukuma doka ta ba mu iko mu yi.
Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati EFCC ta ce nan ba da jimawa ba za ta nemi masu gudanar da harkar hada-hadar kuɗi a Najeriya, musamman ma bankuna, da su bayyana kadarorinsu daga ranar 1 ga watan Yunin shekarar da muke ciki ta 2021. Shugaban hukumar ta EFCC Abdulrashid Bawa ya ba da wannan umarni ne a ranar Talata a yayin da yake zantawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock bayan ganawa da shugaba Muhammadu Buhari. Wata jarida ta ambato shi yana cewa hukumar ta damu da irin rawar da cibiyoyin hada-hadar kuɗi ke takawa wajen taimakawa waɗanda ke aikata laifuka samun kuɗaɗen da suka sace. Daga ranar 1 ga watan Yuni, EFCC za ta buƙaci bankuna su soma aiki da fom ɗin bayanan kadara wanda masu bankin suka cike domin su tabbatar bankunan suna ko biyan biyayya da layin da muka zana daga 1 ga watan Yuni, a cewar Abdulrashid Bawa. Wata sanarwa ɗauke da sa hannun kakakin hukumar ta EFCC Wilson Uwujaren ta kuma ambato Abdulrashid Bawa yana cewa matakin na ƙarƙashin dokar ma'aikatan banki ta ETC wacce aka zartar a shekarar 1986, wacce aka kafa domin tabbatar da wani tsari da zai yi yaƙi da masu almundahana a fannin hada-hadar kuɗaɗe ta Najeriya. A nan kuma hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ce ke bambanta tsakanin jihohin ƙasar, kamar yadda rahoton hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBC ya nuna, ko NBS ya nuna. Rahoton na hukumar ta NBS ya ce an samu hauhawar farashin da ya kai kaso 17.33 cikin ɗari a watan Fabrairun da ya gabata. Alƙaluman sun nuna cewa tashin farashin ya ƙaru ne da kaso 1.54 a Fabrairun shekarar da muke ciki idan aka kwatanta da kaso 1.49 a watan Janairu na farkon shekarar. Kuma farashin kayan abinci ya tashi da kaso 21.79 a Fabrairun da ya gabata idan aka kwatanta shi da kaso 20.57 a watan Janairu. Hukumar ta ce wannan ne karon farko da aka samu irin wannan tashin farashi a cikin shekaru 4 da suka gabata. Majalisar Dokokin Jihar Enugu ta jingine wani ƙudurin dokar fansho na tsaffin gwamnoni da mataimakansu da ma matayensu, waɗanda ya haifar wato al'amarin da ya haifar da kace na ce a kafofin sada zumunta da kuma yin zanga-zanga. Matakin ya biyo bayan suka da ƙalubalantar ƙudurin da jama'a suka yi a ranar Talata akan ƙudurin da ke neman biyan tsaffin gwamnoni da mataimakansu da matansu biliyoyin nerori a matsayin fansho na tsawon rayuwa. Haka kuma an nuna hotunan wasu mutanen a Enugu a kafofin sada zumunta suna gudanar da zanga-zanga domin nuna adawa da ƙudurin dokar. Jaridar The Cable ta ce ta samu kwafi na ƙudurin dokar, kuma a ciki ta ga an yi wa gwamnoni ƙari da kusan kaso 900 cikin 100 na abin da za su riƙa karɓa duk shekara idan suka sauka. Ƙudurin kuma, a cewar jaridar, ya shafi biyan matan tsaffin gwamnonin na jihar Enugu kuɗaɗen alawus alawus duk shekara da suka kai kusan naira miliyan 12. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana buƙatar dala biliyan 1 domin tunkarar matsalolin jin ƙai da suka addabi yankin Arewa maso gabashin Najeriya da ke ɗauke da mutane sama da miliyan 5 waɗanda ke fama da matsalar yunwa. Ofishin jin ƙai na majalisar da ke Najeriya ya ce waɗannan mutane miliyan 5.100 da ke yankin na fuskantar matsananciyar yunwa, wanda shine mafi muni a shekaru 4 da suka gabata. Ƙungiyoyin jin ƙai a Najeriya tare da haɗin kan gwamnatin tarayya sun ƙaddamar da shirin shawo kan wannan matsala a wannan shekara ta 2021 ta hanyar lalubo ko kuma samo dala miliyan 1 saɓanin dala miliyan 839 da aka yi a bara. Sai dai a shekarar da ta gabata annobar corona ta yi matuƙar illa akan aikin jin kan, inda aka samu kaso 55 cikin 100 kawai na kuɗaɗen da ake buƙata domin taimakawa al'ummar yankin. Majalisar ta ce a wannan shekara mutane kusan miliyan 6.5 ake sa ran za su amfana da kuɗaɗen da ake nema daga cikin mabukata sama da miliyan 8.5. Shugaban aikin rigakafi na Hukumar Lafiya ta Duniya ko WHO a Afirka ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa dakatar da amfani da rigakafin corona na samfurin AstraZeneca da ƙasashen Turai da dama suka yi wani abin damuwa ne. Ƙasashen Jamus da Faransa na cikin ƙasashen da suka dakatar da amfani da rigakafin na Oxford AstraZeneca saboda fargabar yana da nasaba da daskarewar jini. Dr. Richard Mehego ya ce har yanzu WHO na bayar da shawarar yin amfani da rigakafin, yana mai nuni da damuwa cewa akwai yiwuwar gwiwar ƙasashen Afirka ta fara yin sanyi akan wannan lamari. To da kuma haka shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. So ma da labar kanmu da dawowa, akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta mu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda gwamnatin tarayya ta bayyana damuwa akan yadda ake samun ƙarin marasa aikin yi, adadin da ya ƙaru da sama da kaso 33 cikin 100. Wannan dai shine kaso mafi munin da aka taɓa gani na marasa aikin yi a Najeriya cikin shekaru 13. A cikin rahoton da ta fitar, hukumar ƙididdigar Najeriya ta ƙara da cewar baya ga matsalar ta rashin aikin yi, a farkon shekarar bara hauhawar farashi da tsadar rayuwa a Najeriya sun ƙaru da kaso 16.47 a watan Janairu, a yayin da suka ƙaru zuwa kaso 17.33 a watan Fabrairu. Tsarin lambobin da ake amfani da su wurin tura kuɗi a banki a wayoyin salula wanda ake lakabi da USSD ya ja hankali a Najeriya. A ranar Talata ne Babban Bankin Najeriya CBN da ma'aikatar sadarwa ta ƙasar suka ɓullo da sabon tsarin haraji ga masu amfani da USSD a cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar. Sanarwar ta ce daga ranar 16 ga watan Maris za a riƙa cirar naira 6 da Kwabbai 98 akan duk wata ma'amalar banki da aka yi ta hanyar tsarin tura lambobin USSD a wayoyin salula. Hakan na nufin gwamnati ta rage yawan kuɗaɗen da ake cajin kwastomomin bankin da suka tura kuɗi ta hanyar lambobin na USSD. Kafin sabon tsarin, duk kuɗin da mutum ya tura a banki ana ciran masa harajin naira 20 zuwa sama. To daga ƙetare kuma, gwamnatin Nijar ta ce mutane 55 ne suka mutu a wani harin bindiga da aka kai yankin Tillaberi da ke kusa da kan iyakar ƙasar da Mali. Rahotanni sun ce an kai harin ne a ranar Litinin, inda 'yan bindiga suka buɗe wuta akan fasinjoji da ke kan hanyar komawa gida daga kasuwa a wata motar safa, sannan kuma suka cinnawa motar bas ɗin wuta. Har yanzu dai babu cikakkun bayanai akan waɗanda suka kai harin a yankin da ke kudu maso yammacin Nijar. Sai dai mayaƙan jihadi sun yaɗu a yankunan Sahel da dama cikin shekarun baya-bayan nan. Ko a watan Janairu sai da aka kashe akalla mazauna wani ƙauye 100 a wani harin jihadi. Gwamnatin Nijar dai ta yi ayyana zaman makoki na kwanaki 3 tun daga ranar Laraban nan. Ana sa ran nan ba da jimawa ba sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken zai isa Koriya ta Kudu domin tattaunawa akan yadda gwamnatin shugaba Biden za ta tunkari Koriya ta Arewa. Shi ma shugaban ma'aikatar tsaron Amurka Lloyd Austin zai kasance a Koriya ta Kudun. Ziyarar dai ta biyo bayan tattaunawar da aka yi da gwamnatin Japan a Tokyo, inda Mr. Blinken ya sake nanata ƙudurin Amurka na son kammala aikin kawar da makaman nukiliya a yankin na Korean Peninsula. Sabuwar gwamnatin Amurka ta ce ta shafe makonni tana ƙoƙarin buɗe hanyoyin sadarwa da Koriya ta Arewa, amma har yanzu hakan bata ko kuma ta samu wani martani daga ƙasar ba. Daga fagen wasanni kuma, Real Madrid ta yi nasarar doke Atalanta da ci 3-1 a wasan zagaye na biyu na gasar zakarin nahiyar Turai ko kuma Champions League wanda aka fafata a ranar Talata a filin wasa na Alfredo Di Stefano. Real ta ci kwallayenta ta hannun Karim Benzema da Sergio Ramos, sa'an nan Marco Asensio ya ci ta ukun. Ita kuwa Atalanta ta zira kwallonta ɗaya ta hannun Luis Muriel. A wasan farko da suka fafata a Italiya a ranar 24 ga watan Fabrairu, Real ce ta yi nasara da ci 1-0, jimila ta kai zagayen gaba da ƙwallo 4-1 kenan. Real, wacce ta lashe gasar ta Champions League har sau huɗu a kaka biyar a tsakanin shekarun 2014 zuwa 2018, ta kasa zuwa wannan matakin a kaka biyu da ta buga da Ajax da Man City suka yi waje da ita. Wannan ne karo na 36 da Real ta kai wasan dab da kusa da na ƙarshe a gasar ta zakarin Turai, wacce ke biye da ita a tarihi ita ce ta ƙungiyar ta Bayern Munich, wacce ta je a karo na 30. Manchester United ta soma tattaunawa da wakilin ɗan wasan Fiorentina ɗan ƙasar Serbia mai shekaru 23 Nikola Milenkovic, a cewar jaridar Calciomercato ta ƙasar Italiya. Fitaccen ɗan wasan NBA LeBron James ya zama abokin harkokin kasuwancin kamfanin Fenway Sports Group, wanda ya mallaki Liverpool, ƙungiyar da yake da hannun jari a cikinta tun a shekarar 2011, a cewar jaridar Boston Globe. To nan kuma Liverpool na duba yiwuwar neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙasar Norway ɗan shekaru 23 Sander Berge daga Sheffield United a bazara, a cewar jaridar Eurosport. Mai yiwuwa ɗan wasan Portugal Cristiano Ronaldo mai shekaru 36 zai fi son komawa Manchester United maimakon Real Madrid idan ya bar Juventus a bazarar nan, a cewar jaridar Tuttosport ta ƙasar Italiya. Mutumin da ya mallaki Chelsea Roman Abramovich yana so ya ɗauki gabarar ɗauko ɗan wasan Norway Erling Braut Haaland mai shekaru 20 daga Borussia Dortmund a bazarar nan, a cewar jaridar The Star. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.